Muka ce a cikin littafin Ibn al-Jauzi ya ɗauko shi, Al-Mudhish, sai dai kawai ya ɗan yi canje-canje a cikin wasu ibarorinsa, amma dai maganar tushenta yana cikin wannan littafi na Al-Mudhish na Ibn al-Jauzi, Abul Faraj Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala. Yana magana irin canjin da aka samu da bayyanar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aiko shi da manzanci, bayan da duniya tana cike da duhu, al'amura na addini da na zamantakewa da na siyasa duk sun lalace, babu wani ɓangare na rayuwa da yake tafiya daidai. Ba a ƙasar Larabawa kaɗai ba inda aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, har manya-manyan ƙasashe na wancan lokaci, irin ƙasar Farisa, ƙasar Rumawa, da manya-manyan ƙasashe waɗanda suke ji da ci gaba, ƙasar China, ƙasar Indiya da sauransu. Duka al'amura suna tafiya a rikirkice ba daidai ba. An manta da Allah subhanahu wata'ala, da dama daga cikinsu ma ba san Allah ba. Waɗanda suka san Allah ɗin kuma su ne Yahudu da Nasara. A lokacin duk sun caccanza addinin nasu, sun rikirkita shi, sun shigar da bid'o'i a ciki, sun lalata tauhidin da yake cikinsa. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ala fatratin min ar-rusul, bayan ɗaukan tsawon lokaci kimanin shekara 500 ba a aiko wani annabi a doron ƙasa ba. Allah ya aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da hasken shari'a, ya aiko shi da hasken Alƙur'ani. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci abubuwa suka canza. Allah subhanahu wata'ala ya haskaka zukatan wasu da wannan hasken na shari'a, suka karɓi addini, suka karɓi musulunci. Wasu kuma Allah subhanahu wata'ala bai kaddara musu musulunta ba, suka ci gaba da zama a cikin duhu akan duhu. Kuma wannan shari'a, kamar da muka faɗa, wani tawfiƙi ne daga Allah subhanahu wata'ala, gaman katar ne. Kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shine yake sa a samu shiriyar ba, sai wanda Allah ya so ya ga dama ya shirya. Saboda haka aka samu manya-manyan kafirai waɗanda suke kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ta nasaba ko kuma kusanci a gari, amma ba su karɓi wannan shiriyar da ya zo musu da ita ba. Wasu kuma suna nesa, amma da yake Allah subhanahu wata'ala ya nufe su da shiriya, wannan hasken ya bi su har inda suke, sai gashi su sun karɓi musulunci. To ya misali da Abu Talib, baffan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya rene shi, ya nuna masa ƙauna, ya ba shi kariya, amma da yake Allah subhanahu wata'ala shi yake sha'aninsa, kuma la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun, kuma fa'alun lima yurid. Allah yana yin abin da ya ga dama, baka isa ka tambaye shi ba me yasa yayi kaza. Yana yin abubuwa kuma cikin hikima don ya baka wani darasi, nuna maka cewa shiriyar nan ni'ima ce. Kakka ɗauka cewa akwai waɗanda dole dole sun cancanci su shirya, a'a, sai wanda Allah ya ga dama ya shiryar shi yake shi. Yahdi man yasha, yudillu man yasha wa yahdi man yasha, haka Alqur'ani yake ta faɗa. Allah yana batar da wanda ya ga dama, ya shiryar da wanda ya ga dama. Saboda haka shiryar wasu ba a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ba. Allah ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Ba mu dora maka nauyin ka shiryar da su ba, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Don haka ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka iya ka shiryar da wanda kai kake so, Allah ce shi da yake shiryar da wanda ya ga dama. To Allah subhanahu wataala bai nufi Abu Talib ya shirya ba, duk da wannan gudunmawar da ya bayar, amma ya ce ba zai iya barin addinin iyayensa ba, ba zai yi abin kunya a cikin garin Makka ba a ce yau ya mutu ba akan addinin Abdul Muttalib ba, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwaɗayin ganin haka. To amma ga Salmanul Farisi wanda yana can ƙasar Farisa, amma Allah subhanahu wataala da ya nufe shi da shiriya, game da za mu ji kissarsa insha Allah, sai ga shi har Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, ya musulunta. Ga.
Ga Alwalid ibn al-Mughira, ɗaya daga cikin manyan dattawan garin Makka masu faɗa a ji, duk da dattakonsa, wato duk da kasancewarsa dattijo mai shekaru mai hankali, amma da Allah subhanahu wataala bai kaddara shiryarsa ba, hankalinsa bai amfanar da shi komai ba. Haka ya rayu cikin bata, ya mutu cikin bata. Ga Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, wanda ya taso cikin Rumawa, duk da cewa asalinsa Balarabe ne, amma Rumawa suka ɗauke shi, suka ce gurin yaƙi, wani suka ce a sace shi aka yi, suka mai da shi bawa. Gaba aka zo aka sayar da shi garin Makka. Sunan shi Suhaib ibn Sinan ar-Rumi. Ana nisabta shi ga Rumi saboda an saye shi ne a hannun Rumawa, ya girma a cikinsu, amma asalinsa Balarabe ne. To amma duk da haka dai ba a garin Makka ya taso ba, baya cikin dangin Ƙuraishawa, sai ga shi ya zo ya karɓi addinin Musulunci, balle yana daga cikin ma na farko-farko da suka karɓi addinin Musulunci, wanda aka yi ta nuna musu, aka yi ta gana musu azaba iri-iri da tsangwama, har ya zanto Allah subhanahu wata'ala ya kaddara samun ‘yancinsa daga hannun waɗannan azzalumai, kuma ya yi hijira, ya fita daga garin Makka, ya bar dukiyarsa da duk abin da ya mallaka, ya bar wa Ƙuraishawa, ya tafi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo fita hijira, sun bi shi akan za su dawo da shi. To shi kuma mutum ne da Allah subhanahu wataala ya ba shi ƙwarewa wajen iya harbi, da wahala ya harba kibiyarsa bai samu target ɗinsa ba. Saboda haka da suka biyo shi, ya koma gefe guda, ya zazzage kibau ɗinsa a ƙasa, ya ɗana, ce duk wanda ya matso to a bakin ransa. Ya ce in batun suka ce ai ka zo garinmu ba ka da komai, a bawa aka kawo mana kai, saboda haka ka zo ƙasarmu kai kuɗi, kuma yanzu za ka gudu ka tafi wajen maƙiyinmu ka koma Madina. Suka yi masa gori da shi ba ɗan gari ba ne, san aiki ne na jahilai. Saboda haka ce shi ba ɗan gari ba ne, ya zo ya yi kuɗi, ba su bar shi kuma ya gudu ya tafi wajen maƙiyansu ba. Ya ce in maganar kuɗi kuke, zan iya bar muku kuɗin duka, amma ku ƙyale ni in yi hijira zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Suka ce sun yarda. Ya ce to ku je guri kaza da kaza da kaza, ya gaya musu gurin da za su je su samu kuɗin inda ya ajiye su, inda ya ɓoye su. Ku je ku ɗauka, ni dai ku ƙyale ni in yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suka ce to tafi, tunda sun samu abin da suke so. To shine yana zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango shi, yake ce masa rabi al-bay wa Aba Yahya, ya baban Yahya, ciniki fa yayi riba, ciniki yayi riba. Wato wannan kuɗin da ka ba su ka sayi yancinka na addini, baka faɗi ba, ba ɗoɗuwar riba ka ce. To haka ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya halarci yaƙe-yaƙe da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Bai sami yaƙin halartar, bai halarci yaƙin Badar da Uhud ba, amma sauran yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi duk tare da shi akai. Ya rasu shekarar hijira tana 38. To kaga shi yana nesa, amma da yake Allah subhanahu wataala ya kaddara shiryarsa, sai gashi an taho da shi a matsayin bawa domin a kawo shi gurin da zai samu shiriya. Aka sayo shi a matsayin bawa, aka zo da shi inda shiryarsa take. Don haka wani lokaci abu zai iya samun kana bakin ciki a kansa, baka san cewa gaba alheri ba ne. Saboda ka a yi saurin fitar da tsammani daga rahmar Allah. Ba a san ka cire rahmar Allah don wani abu ya faru ka ɗauka cewa shikenan kai taka ta ƙare, ko kuma a'a shikenan ka shiga wani tasko da ba za ka fita daga cikinsa ba. Wataƙila wannan jarrabawar da Allah ya maka, wannan mihna ɗin, li ta'zuma al-minhaj, saboda kyautar da za a yi maka ta zama babba, sai a girmama jarrabar dan kyautar ta zo ita ma da girma sosai. Saboda haka kaga wannan rik, wato bauta da ya shiga, ta haifar masa da wato babban alheri, shine samun kansa a cikin addinin Musulunci. Ga Najashi wanda yake ƙasar Habasha, sarki ne na Habasha.
Shi ba ma Balarabe ba ne, yana kan addinin Kirista, addinin Nasara. Allah subhanahu wata'ala ya kaddara sahabbai za su yi hijira, hijirar farko da hijira ta biyu da suka yi zuwa Habasha, inda Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbansa su tafi su yi hijira, cewa a can akwai wani adalin sarki wanda baya yarda a zalunci wani a ƙarƙashin mulkinsa, ba zai yarda da zalunci ga kowa ba a ƙasarsa. To ya zanto waɗannan musulmai na farko sun tafi a ƙarƙashin jagorancin Ja'far ibn Abi Talib. A wannan tafiya har da su Ummu Salama, matar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Kuma daga wajen waɗannan 'yan hijira, 'yan gudun hijira, daga bakinsu ne ya ji karatun Alƙur'ani, ya ji shiriya kuma ya shirya. Duk da dai bai iya bayyanawa ba, amma ya ɓoye imaninsa a cikin zuciyarsa, saboda a lokacin ƙasar gaba ɗaya ƙasa ce ta Nasara. Habasha ita ce ta wancan lokaci ita ce ƙasar Eritrea yanzu, ba Ethiopia inda muke ake cewa Habasha ba. Yankin Eritrea nan ne Habashan da musulmi suka yi hijira, ba Ethiopia ba. To saboda haka shi ma Allah subhanahu wataala ya kaddara shiryarsa. Bayan rasuwarsa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka sanar da shi, ya fito ya sanar da sahabbai, ya ce su fito su yi masa sallah. Ya ce nu'iya ilayya yawma rajulun salih, a wannan rana an sanar da ni mutuwar wannan bawan Allah na ƙwarai, shine Najashi, da wanda yake nuna cewa ya musulunta. Nabi ya yi masa sallah shi da sahabbansa, salatul ghaib. To kaga yana wata uwa duniya, amma Allah ya ɗauki hasken ya kai masa can ƙasarsa, kuma ya karɓi wannan haske har ya samu wannan yabo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga Bilal, shi ma baƙar fata ne, ce shi ma mutumin Habasha ne, shi ma mutumin Habasha ne, shi ma haka ya shiga ya yi ta shan wahala, ya yi ta shan wahala. Bilal ibn Rabah ya yi ta shan wahala a wajen mai gidansa Umayyah ibn Khalaf, ringa kai shi cikin rana a cire masa kayan jikinsa, daga shi sai abin da kwarjallansa, izaransa, a kwantar da shi a tsakiyar rana, a yi ta dukansa, ana ta azabtar da shi da yunwa, amma ana bijiran masa da ya yabi allolin da suke bautawa, Allata wal Uzza, amma sai riƙa cewa ahadun ahad. Haka har lokacin da Sayyidina Abubakar ya saye shi ya yanta shi, ya zama ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ladanansa. To shi ba kaga dai ga matsayinsa, ba ya da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama, la ta fuskar kabila la ta fuskar jinsi ba, shi ba Balarabe ba ne. Amma kuma da Allah ya nufi shari'a sai gashi yana kiran sallah, as-salatu khairu minan nawm. Kuma Abu Jahal, wanda yadda yake ba Quraishi ne, kuma ɗaya daga cikin dattawa da ake ganin su da kima a garin Makka, sai gashi shi kuma yana ci gaba da wato sharar bacci a cikin bata. To wannan duk aya ce da take nuna maka cewa shiriyar da Allah subhanahu wataala ya baka, ka yi masa godiya a kanta. Ba gwaninta ka bace, ba ƙwarewar ka bace, ba wani dalili ne cewa kai kafi kowa cancantar ka shirya ba. Allah subhanahu wataala shi ya ga dama ya shiryar da kai. Akwai waɗanda inda a ce haka ake irin wannan cancantar ake dubawa, to sun fi ka cancanta, da su ya kamata su shirya, irin su Abu Lahab. Amma gashi su ba su shirya ɗin ba. Baffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, amma gashi Allah subhanahu wataala ya saukar da Alƙur'ani a kansa, ana karantawa kuma ana faɗar mummunar makomarsa a ranar gobe kiyama. To shine sai malam ya ci gaba da kawo mana ƙissar musuluntar Salman Al-Farisi, wanda ƙissa ce tana da tsawo, wanda za ta nuna maka cewa wanda Allah subhanahu wata'ala ya nufa da shiriya, to babu abin da zai shige gabansa ya yi masa shamaki daga wannan shiriyar, sai ya shirya. Wanda kuma Allah bai nufe shi da shiriya ba, to babu wanda ya sai shiryar da shi. A kissar Salman al-Farisi ta zo a littattafai na hadisi da yawa, ta zo a cikin Musnad Imam Ahmad, Akwai ta a cikin Tabaqat na Ibn Sa'ad, akwai ta a cikin littafin Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, akwai ta a cikin Usdul Ghaba na Ibn al-Athir. Dukkan su waɗannan sun kawo kissar da isnadi ta hanyar Ibn Ishaq, ta hanyar Ibn Ishaq. Az-Zahabi ya koro ta a cikin Siyar A'lam an-Nubala a tarjamar Salman al-Farisi, ya rawaito ta da isnadinsa. Ya rawaito ta da isnadinsa ta hanyar Ibn Ishaq daga Asim ibn Umar ibn Qatada, daga Mahmud ibn Labid, daga Ibn Abbas. Ibn Abbas shine wanda ya ruwaito kissar daga Salman al-Farisi, wato Salman al-Farisi shine wanda ya zauna ya sanar da shi yadda al'amarinsa ya kasance tun tasowarsa a ƙasarsa ta Farisa har zuwa kuma lokacin da Allah subhanahu wataala ya haɗa shi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karɓi musulunci. Dan muna son mu fahimci bayanan da Ibn al-Qayyim ya kawo daga Ibn al-Jauzi da zaurancen da yake cikin bayanansa, to sai dole mun ji kissar yadda take. Idan muka ji kissar yadda take, to za mu fi sauƙin fahimtar irin bayanan da shi Ibn al-Qayyim ya shirya a cikin wannan gaba da za mu karanta. Kissar yadda take, shi Salman al-Farisi shine yake cewa kuntu rajulan farisiyan min ahli Asbahan. Asbahan wato yace ni mutum ne mutumin Farisa, mutumin Farisa, jamhuriyar Iran a yanzu, kuma daga garin Asbahan nake. Asbahan ɗaya ne daga cikin manyan garuruwan Iran, manyan garuruwan Iran. Yana kudancin Iran, tsakaninsa da Tehran akwai tafiya kilomita 340, kusan a center, wato a tsakiyar central Iran yake, a tsakiyar Iran yake, kuma babban gari ne ƙwarai da gaske. Gari ne wanda a da can lokacin da daular Iran take ƙasa ta sunna, kusa wajen shekara 900 duk sunna ne, sai da daular Safawiya suka zo su suka canza ta ta koma Shi'a, amma shekara 900 duk wanda abin da ake a ƙasar sunna ne. Duk manyan malaman hadisin nan da muke ta faɗa muna ta ji da su, yawancinsu daga wannan yankin suka fito, yawancinsu daga wannan yankin suka. Wannan abi Asbahan, Abu Nu'aym al-Asbahani mai littafin Hilyatul Awliya, ai ɗan garin ne. Abin nan Abu Shaykh shi ma ɗan garin ne, shi ma ɗan mutumin Asbahan ne. Suna nan da dama, suna nan da dama wanda suka fito daga wannan yankin. So na Asbahan shine garin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu Yahudawa 70,000 daga cikin wannan garin wanda za su dafa wa Dujal baya in ya bayyana. Kowannensu yana sanye da alkyabba. Yahudu 70,000 daga wannan garin Asbahan, kowannensu yana sanye da alkyabba. Ruba sanye da alkyabba, za ka gane cewa wani abu ne zai faru. To ya ce yana daga cikin mutanen wannan garin na Asbahan, min ahli qaryatin minha yuqalu laha Jayya, yana daga wata alƙarya da ake mata suna da Jay. Wa kana abi dihqanaha, yace kamar mahaifina kamar shine hakimin garin, shine hakimin wannan ƙauyen, wannan alƙaryar. Wa kuntu ahabba khalqillahi ilai, kuma yana matuƙar so na sama da kowa. To mahaifinsa yana matuƙar son shi. Yace falam yazal bi hubbuhu iyaya hatta habasani fi baitihi kama tuhbasu aljariya. Saboda tsananin san da yake mun, sai ya riƙa tsare ni a gida kamar da ake tsare budurwa, baya bari na in fita ko ina, saboda kan wani abu ya same ni ko kada in bazama in shiga wani wata uwa duniya. Saboda haka sai ya riƙa tsare shi a gida kamar yadda ake tsare budurwa. Fashtahattu fil majusiyya hatta kuntu qatinan nar alladhi yuqiduha la yatrukuha takhbu sa'a. Yace ni kuma na zama ina da ƙoƙari matuƙa da gaske wajen bin addinin majusanci, addinin bautar wuta, zanto har na zama ɗaya daga cikin masu kula da wutar da ake bauta, ba na bari daidai da sa'a ɗaya ta mutu. Saboda haka kullum cikin yi wa wutar da ake bautawa hidima yake. Yace wa kanat li abi dai'atun azima, Ce mahaifina kuma yana da wata babbar gonarsa. Fa shughila fi bunyanin lahu yawman, wata rana sai ya shagala da wani ginin da yake yi, bai samu ya tafi gonarsa ba. Fa qala li ya bunay inni qad shughiltu fi bunyani hadha al-yawm an dai'ati. Sai ya ce da ni, ya ɗana, a yau gini na ya hana ni zuwa gonata. Fadhhab fattali'ha, ka je ka leƙo min gonata mai take ciki. Sai ya aiki ɗansa Salman ya je gona, saboda shi harkar gini ta hana shi zuwa gonarsa. Wa amarani bi ba'd ma yurid, ya gaya min wasu abubuwa da yake buƙata idan na je in yi masa. Fa kharajtu, sai na fita daga gida, wato sai ya samu damar fita wanda a da ba a bashi wannan damar ba. Thumma qala, sannan sai ya ce da ni, wato mahaifinsa sai ya ce masa, la tahtabis alayya fa innaka in ihtabasta alayya kunta ahamma ilayya min dai'ati. Ce dan Allah kakka je ka zauna, wato kana zuwa ka dawo, domin ka je ka zauna baka dawo ba, to damuwar da nake yi da akan ka ta fi damuwar da nake akan gonar nan tawa. Wa shagaltani an kulli shay'in min amri, kuma zaka hana ni yin komai, wato idan ka je ka daɗe to hankali na gaba ɗaya zai bazama akan ka, ko ba zan iya yin komai ba saboda rashin ganin ka. Fa kharajtu uridu dai'atahu. Salman al-Farisi ya ce sai na fita saboda tafi gonarsa kamar yadda ya umarce ni. Famarartu bi kanisatin min kana'isin nasara, sai na wuce ta wata coci daga cocin nasara kiristoci. Fa sami'tu aswatahum fiha wa hum yusallun, sai na jiyo muryoyinsu cikin cocin suna ta addu'a. Ya zo wucewa sai wuce ta gaban wata coci, sai ya ji muryoyin kiristocin da suke cikin cocin suna ta addu'a. Wa kuntu la adri ma amru an-nas bi habsi iyaya abi iyaya fi baitihi. Ban san yadda al'amuran mutane ke gudana ba, wato ban san me yake gudana a gari ba, saboda yadda mahaifina ya tsare ni a gida ya hana ni fita. Saboda haka wannan abin da yake faruwa na kiristoci shi bai ma san da shi ba, bai taɓa sanin akwai wannan addinin ba ma. Falamma marartu bihim wa sami'tu aswatahum dakhaltu ilaihim anzuru ma yasma'un. Lokacin da na ji muryarsu suna addu'o'i, sai na ce bari in shiga wannan cocin in ga me suke yi. Falamma ra'aytuhum a'jabatni salawatuhum wa raghibtu fi amrihim. Ce ina shiga da na ga yadda suke yin addu'o'in su, sai abin ya bani sha'awa, ni ma sai na yi sha'awar addinin su. To ganin addinin su ya fi nashi nutsuwa. Addini wuta da ci tana ci balbal, kuna ta wani tsallaka ta ku shiga ku fita, da zai zama daidai da addinin wasu da suka zauna suna addu'a. Saboda haka ya ce sai dai sha'awar su. Wa qultu hadha wallahi khairun min ad-din alladhi nahnu alayhi. Sai na ce wallahi wannan addinin yafi addinin mu alheri. Fa wallahi ma taraktuhum hatta gharabat ash-shams. Yace wallahi nan na zauna ina ta kallon su suna ta yin addu'o'in su, ban bar su ba har rana ta faɗi. Wa taraktu dai'ata abi wa lam atiha. Saboda haka na bar gonar mahaifina ban je ta ba, bayan an tura shi can bai je gonar ba har rana ta faɗi yana coci yana kallon masu addu'a. Fa qultu lahum aina aslu hadha ad-din. Bayan sun gama sai nake tambaye su ina ne tushen wannan addini. Wancan lokacin ba fiyano ba kidaje samu suna yi ba, inda yanzu ne zai ga to bambancin nasu watakila ba yawa, zai ga zai ɗauka ko gidan rawa ne aka buɗe ko wani abu. A wancan lokacin dai ana suna dai yan addu'o'insu da yan shirke-shirkensu. Saboda haka sai ya ce ya ina tushen wannan addinin, daga ina ya fito? Tunda a ƙasarsu ƙasa ce ta majusanci, addinin bautar wuta ake, to wani addinin ta ina ya zo musu? Qalu bi Sham, sai suka ce a Sham ne, a can ƙasar Sham ne. Qala thumma raja'tu ila abi wa qad ba'atha fi talabi wa shaghalahu an amali kullihi. Sai na dawo zuwa ga mahaifina bayan na samu ya aika a fita nema na a ranar ba abin da ya iya yi gaba ɗaya, aikin nasa bai iya yinsa ba. Falamma jitu, lokacin da na dawo, qala ay bunay, sai ya ce ya ɗana, aina kunta, ina da kake, ina ka tafi ka zauna? Alam akun ahadtu ilayka ma ahadtu, ban baka umarnin da baka ba, bana baka umarnin cewa kakka daɗe ba, kuma da ka gama abin da kake ka dawo gida.
Qultu, Salman al-Farisi ya ce, sai na ce, ya abati, marartu bi nasin yusalluna fi kanisatin lahum fa a'jabani ma ra'aytu min dinihim. Sai ce ai na wuce ta gaban wata coci ne, na ji suna addinin su, suna ta addu'a a cikin cocin su, saboda haka addinin su da na gani sai bani sha'awa. Fa wallahi ma ziltu indahum hatta gharabat ash-shams, nan na zauna a wajen su wallahi ban bari ba har rana ta faɗi, saboda haka ban ma je aikin da kai mun ba. Qala ay bunay, ya ce dana, laysa fi zalika ad-din khair, wannan addini da ka gani ba alheri cikin sa. Dinuka wa dinu abaika khairun minhu, addinin ka da na iyayenka yafi wannan alheri. Yana gargaɗin sa, kaga ya san da shi kenan shi. Yace ba wani alheri a wannan addinin naka da na iyayenka shine mai na alheri. Qultu kalla wallahi innahu la khairun min dinina, ya ce sam sam wallahi yafi addinin mu. Qala fa khafani, sai ya ji tsoro na, to tunda har na fara masa wannan gaddamar to zan kubuce in gudu, saboda haka sai ya ji tsoro. Faja'ala fi rijli qaidan, sai ya sa mun da baibayi, ya sa mun da baibayi a kafata. Thumma habasani fi baitihi, ya tsare ni a gida. Qala wa ba'athtu ila an-nasara fa qultu idha qadima alaykum rakbun min ash-sham tujjarun min an-nasara fa akhbiruni bihim. Yace sai na aika ma waɗannan kiristoci, waɗannan nasara da suke coci, nace da su idan ayarin fatake daga Sham sun zo nan cikin ƙasar Farisa to ku sanar da ni, ku sanar da ni labarinsu. Faqadima alaihim rakbun min ash-Sham, ilai kuwa sai wasu ayari na fatake sai suka zo daga Sham. Qala fa akhbaruni bihim, sai suka bani labarin cewa ga fatake fa sun zo daga ƙasar Sham. Fa qultu, sai nace idza qadaw hawaijahum wa aradu ar-raj'ata fa akhbiruni. Da zarar suka gama abin da suka zo yi, harkar kasuwancin su, saye da sayarwa suka gama za su tafi, to ku sanar da ni. Qala fa fa'alu, sai suka yi hakan. Bayan waɗannan fatake sun gama abin da suke za su tafi, sai waɗannan nasara suka sanar da Salman al-Farisi cewa to mutanen nan fa sun fara ɗaure kayansu za su koma ƙasarsu. Fa alqaitu al-hadida min rijli, sai na cire wannan ƙarfe da ya sa min a ƙafata na yadda shi. Thumma kharajtu ma'ahum hatta qadimtu sham, saboda haka na je na shiga cikin ayaransu har muka zo ƙasar Sham. Falamma qadimtuha, lokacin da na iso ƙasar Sham, qultu man afdalu ahli hadha ad-din, sai na ce wane ne yafi kowa martaba da daraja a cikin mabiya wannan addinin naku, a nuna min shi. Qalu al-usquf fil kanisa, sai suka ce masa fada yana can coci, pastor shine babban mu, duk mun fi ganin darajarsa da mutuncinsa, saboda shine shugaban mu na shugaban addinin mu, saboda haka ka je can. Faji'tuhu, sai na zo wajensa. Fa qultu inni qad raghibtu fi hadha ad-din, sai ya je ya ce da shi to ni ma ina sha'awar wannan addinin naku. Wa ahbabtu an akuna ma'aka akhdumuk, ina so in zama tare da kai in ci gaba da yi maka hidima fi kanisatik, a cocinka. Wato zai yana so kuma in ya karɓi addinin ya zauna a coci ya zama hadimin shi wannan fasto. Wa ata'allamu minka, kuma in riƙa koyon ilimin shi addinin a hannunka. Wa usalli ma'aka, mu riƙa yin addu'a tare. Kaga dai shi da gaske yake, addinin yake so, saboda haka ya yarda ya zauna tare da fasto yana masa hidima, yan aikace-aikace da ɗan aike-aike, sannan kuma in lokacin ibada yayi su yi tare. Qala fadakhala, qala fadkhul, sai ce to ma shigo shigo, ya masa iso. Fadakhaltu ma'ahu, saboda haka na shigo na zauna tare da shi. Sai ce fa kana rajula sau'in ya'muruhum bis sadaqati wa yurghibuhum fiha, fa idza jama'u ilayhi minha shay'an tanazahu li nafsihi. Ce to amma ashe mutumin banza ne shi wannan pastor, ba mutumin kirki ba ne, wato kura ce da fatar rago ko fatar akuya. Yace yakan umarci mabiyansa da su fitar da sadaka, su ba da sadaka, yana kwadaitar da su, yana gaya musu ladan sadaka, su tara kuɗi su kawo masa, zai riƙa zuwa yana bayarwa miskinai, mabukata, marayu da sauransu. Fa idza jama'u ilayhi minha shay'an iktanazahu, in suka tara masa sadaka, suka tara masa kuɗi, sai ya je ya samu wuri sai ya ɓoye shi ga kansa, sai dinga ɓoye kuɗin, baya ba kowa. Walam yu'tihi al-masakin, baya ba wa mabukata din.
Hatta jama'a saɓa qilalin min zahabin wa wariqin, sai da ya tara wato tulu bakwai ya cika su da zinariya da azurfa, yana ta ɓoyewa, su duk ba sani ba, amma shi Salmanul Farisi duk ya san irin wainar da wannan mutum yake toyawa. Fa abghadtuhu bughdan shadidan lima ra'aytuhu yasna'u, ya ce sai na tsane shi tsana mai tsanani saboda abin da na ga yana yi, yaudara yake da sunan addini, yana nuna mutane su yi sadaka su bashi kuɗi zai je raba miskinai, amma yana ɓoyewa kansa. Saboda haka ya zauna da shi amma baya son shi matuƙar ƙiyayya. Thumma mata, sai ya mutu shi wannan fada. Fajtama'at ilaihi an-nasara liyadfinuhu, sai nasara suka taru don su yi masa jana'iza, su binne shi, su karrama shi. Fa qultu lahum, Salman al-Farisi sai ya ce sai na fito na ce da su, inna hadha rajulun saw, wannan fa mutumin banza ne. Ya'murukum bis sadaqa wa yurghibukum fiha, yana umarta ku da sadaka, yana kwadaitar da ku ku yi sadaka. Fa idza ji'tum biha kanazaha li nafsihi, amma idan kuka kawo sai tattara ya tattara je zuba a cikin wani tulu ya ɓoye, haka yake ya cika tuluna da kuɗaɗen ku. Walam yu'ti al-masakin, baya ba waɗannan miskinai. Wa araituhum mawdi'a kanzihi sab'a qilalin mamlu'a, naje na nuna masa inda yake ɓoye kuɗin, na nuna musu, suka ga tuluna nan guda bakwai cike da kuɗaɗen da suka bashi. Falamma ra'awha qalu wallahi la nadfinuhu abadan, da suka ga wannan kuɗaɗen da ya tara ya ɓoye kuɗaɗen su, suka ce wallahi ba za mu binne shi ba, ba mu yi jana'iza mu binne shi ba. Saboda haka su ba daga ranar suka ji tsanarsa. Fasalabuhu thumma ramawhu bil hijara, suka je suka gicciye shi, suka dinga jifansa da duwar watsu. Suka duk da ya mutu suka gicciye shi suka dinga jifansa kamar yadda Laraba suke wa kabarin Abi Rigal. Thumma ja'u bi rajulin ja'aluhu makanahu, sannan sai suka kawo wani mutum suka sa shi a matsayinsa don ya ci gaba da yi musu jagoranci a addini. Salman al-Farisi ya ce fa ma ra'aytu rajulan ya'ni la yusalli al-khamsa ara annahu afdala minhu, ban taba ganin wani mutum wanda ba musulmi ba da ya kai mutumin nan kirki, wato shi na biyu. Ya ce ban taba ga wani mutum ba musulmi ba ne amma kuma yake da darajar da mutumin da yake da ita. Azhada fi dunya annahu afdala minhu azhada fi dunya, ban taba ganin mutum da ya fi shi ba kuma yake da gudun duniya irinsa. Wala arghaba fil akhirati, wanda ya fi shi kwaɗayin lahira. Wala ad'aba laylan wa naharan, mai aiki na ibada tukuru dare da rana. Ma a'lamani ahbabtu shay'an qattu qablahu hubbahu, tunda nake bana jin na taɓa son wani kamar sanda na nuna ma wannan mutum da biyu, saboda irin yadda ya ga cewa mutumin da gaske yake, bautar Allah ce a zuciyarsa ba duniya ba. Falam azal ma'ahu hatta hadaratu alwafat, haka na ci gaba da zama tare da shi har lokacin da Allah ya ajalinsa ya zo. Fa qultu, sai na ce ya fulan, sai ya je gunsa ya kira shi ya ce wani qad hadaraka ma tara min amrillah, al'amarin Allah mutuwa gashi yanzu ta risko ka. Wa inni wallahi ma ahbabtu shay'an qattu hubbaka. Salman al-Farisi ya ce wallahi tunda nake ban taba son wani abu yadda nake son ka ba. Fa ma za ta'muruni wa ila man tusini, da me kake min umarni kuma zuwa ga wa kake min wasiya, wa kake min wasiya in je gare shi. Qala li, sai wannan fasto ya ce da ni ya bunai, ya dana, wallahi ma a'lamuhu illa rajulun bil mawsil, wallahi ban san wani wanda zai maka wasiya ka je ka zauna da shi ba sai wani mutum a can Mausil. Mausil gari ne a cikin Iraki, arewacin Iraki ne, a arewacin Iraki ce a can akwai wani mutum, fa'atihi, ka je wajensa, fa innaka satajiduhu ala mithli hali, za a gan shi yadda ka ga ɗin nan hali na haka shi ma halinsa yake, mutum ne mai son ibada, mai gudun duniya da sauransu, ka je can ka same shi. Falamma mata wa ghuyyiba, bayan mutuwarsa aka yi masa jana'iza aka je aka rufe shi. Lahiqtu bil Mawsil, ni kuma sai na tafi garin Mawsil. Fa ataitu sahibaha fa wajadtuhu ala mithli halihi min al-ijtihad wa zuhd. Naje na samu wannan babban limami na nasara a garin, kuma na same shi kamar yadda wancan, Yana da mutum ne mai ibada ko mutum ne mai gudun duniya. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, inna fulanan awsani ilayka an atiyaka wa akuna ma'ak. Wane ya mun wasiya, ya faɗi sunan wancan da ya masa wasiya a Sham, ce ya mun wasiya in zo wajenka in zauna tare da kai. Qala fa aqim ya bunayya, sai wannan fasto ya ce da ni ka zauna, ka zauna tare da ni. Fa aqamtu indahu ala mithli amri sahibihi hatta hadarathu alwafat. Haka na zauna tare da shi, na ci gaba da ganin irin hali irin wanda na gani tare da na baya har lokacin da rasuwa ta zo masa. Fa qultu lahu inna fulanan awsa bi ilayka, sai na ƙara tuna masa na ce to ka gani wane ne ya mun wasiya cewa in zo gare ka, wa qad hadaraka min amri llahi ma tara, gashi al'amarin Allah kai ma ya cin maka, kwana ya zo ƙarshe. Fa ila man tusi bihi, to wa kake mun wasiya in je gare shi, wa man ta'muruni wa ma ta'muruni bihi, kuma me kake mun umarni da shi? Qala wallahi ma a'lamu ya bunay illa rajulan bi nasibin, ce wallahi ban san wani mutum ba sai wani mutum da yake garin Nasibin. Garin Nasibin gari ne a cikin Sham. Kaga ya dawo da shi daga Iraki ya kuma dawo da shi Sham, yace ka je can. Falamma dafannahu, bayan mun binne shi, lahiqtu bil akhar, sai naje bil akhar, sai naje gurin wannan da ya gaya mun. Fa aqamtu indahu ala mithli halihim hatta hadarahu al maut. Shi ma na ci gaba da zama a wajensa, naga irin halinsa irin nasu waɗancan na baya, mutum ne mai tsoron Allah, mai ibada, mai taƙawa da sauransu da zuhudu, har shi ma sai da mutuwarsa ta zo. Fa ausa bi ila rajulin min ahli amuriyyati bir rum, sai mun wasiya da na tambaye shi gurin wa zan je, sai ya ce ka tafi Amuriya a can cikin garin Turawa, ka je can, a can za ka samu wanda yake irin abin da muke kai, kuma sun kuma cilla shi. Wallahi ma a'lamuhu baqiya ahadun ala mithli ma kunna alaihi amuruka an ta'tiya, ban san wani, afwan, fa ataituhu fa wajadtuhu ala mithli halihim wa iktasabtu hatta kanat li ghunaymatun wa buqairat. Da haka na tafi wajen wannan mutum a Amuriya, na zauna a wajensa shi ma har mutuwa ta zo masa. A wannan zaman da na yi, ya ce na nemi kuɗi, an na samu ‘'yan dabbobi na da shanuna na tara, ji shi Salman. Sun mahtadara ko sun mahtudira fakallamtuhu ila man yusi bi. Shi ma da mutuwa ta zo masa na tambaye shi, to gurin wa kake mun wasiya in ce? Qala ai bunai, sai ce ɗana, wallahi ma a'lamuhu baqiya ahadun ala mithli ma kunna alaihi amuruka an ta'tiyahu. Wallahi ban san wani yayi saura ba akan irin abin da muke kai, wato na wannan addini da gaskiya, duk waɗanda na sani bara gurbi ne, ila irin na farko ɗin nan ne, saboda ba wanda zan iya cewa ka je gunsa, mutanen kirkin mun ƙare. Walakin qad azallaka zamanu nabiyyin yub'athu min al-haram, amma zamanin wani annabin da za a aiko daga haram, yana nufin Makka, zamaninsa ya lulluɓe ka da inuwarsa, wato ka riski zamaninsa. Wannan zamanin, a cikin wannan zamanin za a aiko shi, tunda su makaranta ne, sun karanta duk sun gani, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Muhajaruhu baina harratayn ila ardin sabikhatin dhati nakhla, gurin da zai yi hijira yana tsakankanin wasu unguwanni guda biyu masu duwar watsu, su ne alharrar sharqiyya da alharrar gharbiyya, su ne ba baina labataiha da annabi ya ce alharamu ma baina labataiha. Wannan laba ɗin ita ce alharrar sharqiyya, sai kuma alharrar gharbiyya. Wuri ne wanda yake da duwatsu duwatsu irin masu aman wuta ɗin nan, su ne harra ɗin. Saboda haka Madina tana tsakiyarsu. Ce to gurin da zai hijira a tsakiyar waɗannan harra guda biyu, duwar watsin guda biyu, ƙasa ce wacce ke da taɓo kuma tana da dabinai. Saboda haka sai ya ba shi sifar Madina, amma bai gaya masa sunanta Madina ba, ya dai ce ga irin sifarta. Wa inna fihi alamatin la takhfa, kuma a tare da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da za a aiko Yana da wasu alamomi da za su ɓuya ba. Daga cikin alamominsa, bai na katifaihi khatamun nubuwa, tsakanin kafaɗunsa biyu a gadon bayansa, tsakanin kafaɗunsa biyu akwai hatimin annabci, akwai tambarin annabci a jiki. Sannan ya'kulu alhadiyyati wala ya'kulu sadaqa, yana karɓar kyauta ya ci, amma baya cin sadaka. Fa in istata'ta an takhlusa ila tilka albilad faf'al. Wannan pastor ya ce idan zaka yi tafiya wannan gari da za a aiko wannan annabin, to kai ka tafi can. Fa innahu qad azallaka zamanuhu, zamaninsa yayi maka inuwa, kai ma ka shiga inuwar zamaninsa. Falamma warainahu, lokacin da muka binne shi, aqamtu hatta marra bi rijalun min tujjari al-arab min kalbi. Sai na zauna a wannan gari, sai ga 'yan kasuwa fatake, ayarin fatake na 'yan kasuwa Larabawa daga ƙabilar Kalb. Ƙabilar Kalb ƙabila ce daga cikin ƙabilar Quda'a al-Yamaniya. Kalb ibn Wabra ibn Taghlib shine kakansu. Babbar ƙabila ce, tana da nufuz, har yanzu akwai su a arewacin mamlaka, arewacin Saudiya da kuma cikin ƙasar, daga cikin ƙasar Jordan a wannan yankin. Saboda ƙabila ce attajirai 'yan kasuwa, saboda haka ba inda ba sa kaɗa harkar kasuwanci. Saboda haka sai ya ci karo da su a can Amuriya, sun je harkar kasuwanci. Saboda haka sai ya ce da su, faƙultu lahum tahmiluni ila ardil arab, za ku ɗauke ni zuwa ƙasar Larabawa, wa utikum ghunaimati wa baqarati hadhihi, ni kuma waɗannan 'yan dabbobin da shanun nawa zan ba ku a madadin abin da za ku yi min na hidima. Saboda haka zan bar muku shanuna da abin nan, amma ku ɗauke ni ku kai da ƙasar Larabawa. Qalu na'am, sai suka ce eh, za mu yi maka. Fa ataituhum iyaha wa hamaluni, sai na ba su wannan shanu da waɗannan dabbobi ƙanana, sai suka ɗauke ni. Hatta idza ja'u bi wadi alqura, sai da suka zo da ni wadi alqura. Wadi alqura shine yanzu ake cewa al'ula, muhafazatul ula a cikin ƙasar Saudiya, can arewacin Saudiya, tsakaninta da Khaibar da Yamama, kafin a ƙarasa Khaibar. Za ku ga san mutane da suka fito can Sham ta nan suke shigowa. To wannan gurin yanzu ana kiran shi al'ula, yanzu ya zama wajen siyaha da sauransu. To a nan ne wadin ƙura ɗin yake, guri ne wanda yake da dabinai, yake da arzikin shuke-shuke sosai. Yayin da muka zo daidai wannan gun, kun ga kenan an shigo ƙasar Saudiya ta yanzu, an baro Khaibar, ba ƙaraso Madina ba. Da suka zo daidai wannan wurin, zalamuni, sai suka zalunce ni. Fa ba'uni abdan, sai suka sai da ni bawa. Sai suka ce ga wani bawa mun taho da shi, in zaka saya. Min rajulin yahudiyyin biwadil qura, a wannan garin akwai bai Yahudi, wani mutum bai Yahudi, sai suka sayar da ni a hannun su ga bawa. Suka karɓi kuɗi na da shanuna da tsawai suka tafi. Kuma an daɗe ana kidnapping ɗin mutane. Fa wallahi laqad ra'aytu an-nakhla wa tamaitu an yakuna al-baladu alladhi na'ata li sahibi. Wa shi yanzu abin da ya fi damunsa ba magana an sai da shi ba ba ne, shi dai yanzu gan shi a ƙasar Laraba, da ya ga garin nan da dabino, sai ya sa ran cewa wannan zai zama shi ne a nan zai gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ya ga garin da dabino, saboda akwai dabino sosai a yankin har yanzu yankin yanki ne mai ni'imar gaske. Sanda inda kaga bai Yahudi ya tattaru abu, to akwai wani abu. Wa ma haqqat indi, abin da nake so ban cin masa ba, bai samu ganin wanda ya fito nema ba. Hatta qadima rajulun min Bani Quraiza wadi qura, sai wani bai Yahudi daga cikin Yahuda Madina, Yahuda Bani Quraiza, sai gashi ya zo wannan wadi qura, wannan gari. Shi ma harkar kasuwancinsa ta kawo shi, sai ya haɗu da ɗan uwansa bai Yahude wanda ya saye ni, in ji abin fabta'ani min sahibi, sai ce ka sayar min da bawan nan mana. Kaga da yadda kaddara take jan shi ko tawfiki yake jan shi, amma cikin wani irin yanayi mara daɗi. A haka Mutum bai san sha'anin Ubangiji ba, sai ya ɗora hannu a kaya, ya ta ihu, ya ta kuka, ce ya Allah, ni da kyakkyawan zuciya kuma Allah kai ta jefa ni cikin wannan tasko, me na yi maka, me na yi maka ya Allah, ni da nake neman gaskiya amma in ta zama bawa waye waye waye, Yahuda su ta maula da ni. Saboda ka in wani sai fara sambatu. So saboda haka sai wani daga cikin Yahuda Madina, Yahuda Bani Quraiza, ya zo nan gari, sai ya saye shi daga hannuna, daga hannun wannan mutum. Fa kharaja bi hatta qadimna al-Madina. Saboda haka sai ya kamo ni, muka fito tare har muka zo Madina. Kaga Allah ya kawo shi garin da yake so a cikin ruwan sanyi. Fa wallahi ma huwa illa an ra'aytuha fa araftu na'ataha. Ina ganin Madina na gane cewa wannan shine garin Allah ya kawo. Fa aqamtu fi riqi, na ci gaba da zama a matsayin bawana, ina ta hidima, yana ta hidima wannan bai Yahudi. Wa ba'atha Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bi Makkah. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a can garin Makka, ba a Madina ba. La yuzkaru li shay'un min amrihi ma ana fihi min ar-riqi. Amma ni ban taba jin wani labarin sa ba, tunda shi yana Madina kuma bawa. Saboda shi bai taba jin maganar cewa an aiko wani annabi yana Madina ba. Duk wannan yana Makka, duk wannan zariya da al-Ansar suka riƙa yi, su je su dawo su ga annabi su yi musulunta, ayi waye ayi waye, duk bai san wannan ba, bai san ba. Hatta qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Quba, sai da annabi ya yi hijira bayan shekara 13 da aiko sa, shi bai san an aiko annabin da ya zo nema ba. Saboda haka sai da annabi ya yi hijira ya zo Quba. Wa ana a'malu li sahibi fi nakhlin lahu, ina yi wa mai gida na aiki a cikin kan wata itaciyar ta dabino, yana kan itaciyar yana saro masa abubuwan da yake saro masa na dabino. Fa wallahi inni la fiha iz ja'ahu ibnu ammi lahu, ina cikin wannan aiki sai ga ɗan baffan wannan mutum bai Yahude nawa, sai ga shi ya shigo a guje. Fa qala ya fulan, yake kiran wannan ɗan uwan nasa, ce qatalallahu bani Qaila, Allah ya tsine wa Banu Qaila. Banu Qaila suna nufin al-Aws wal Khazraj, su suke kira da Banu Qaila. Qaila ɗin kakar su ce, Qailatu bintu al-Arqam. To suka tashi kiran su sai suke zo su Banu Qaila, ‘'ya'yan Qaila da ‘'ya'yan baffanni ne. Amma kuma Yahudawa suna amfani da saɓani, sun sa saɓani a tsakaninsu, suna kusan wato ta da husuma a tsakaninsu ko da yaushe su samu su ci gaba da zama su ne manya a gari, duk da cewa baƙi suka zo garin, amma sun mamaye arzikin garin gaba ɗaya, sun kuma hana 'yan garin zaman lafiya, suna ta haɗa faɗa tsakanin Al'ausu wal Khazraj, su ba wannan makami, su ba wannan makami, yadda dai suke a duniya, haka daman can halin nasu yake. Sai wannan ɗan baffan nasa yake ce masa Allah tsine wa Banu Qaila, wallahi innahum al'ana lafi Quba mujtami'una ala rajulin ja'a min Makka yaz'umuna annahu nabi, yaz'umu annahu nabi, ko yaz'umuna annahu nabi. Ya tsine musu albarka, ya ce yanzu suna can Quba sun yi dandazo a wajen wani mutum da ya zo daga Makka, suna cewa wai annabi ne. Shi ko yana kan dabino yana jin abin da ake faɗa. Fa wallahi ma huwa illa an sami'tuha fa akhadhat al-urwa urawa, ci ina jin wannan magana a kunne na sai na fara makyarketa yana sama, hatta zanantu la asqutanna ala sahibi, har sai da nayi tsammanin sai zan faɗo wa mai gidana. Wa nazaltu, sai na sauko, aqulu, ina cewa mal khabar, me labarin, wani labari ne wanda yake baka? Farafa'a maulaya yadahu falakamani lakmatan shadida. Daga nan sai mai gidana ya ɗaga hannu ya naushe ni naushi mai tsanani. Wa qala, yace malaka wa lihadha, me ruwanka da wannan labari kake tsoma mana baki? Me ya hada ka da wannan labari? Aqbil ala amalik, mai da hankalinka kan aikinka, ka je kai aikinka. Ya zazzage shi, yace ya daina shiga abin da bai shafe shi ba. Fa qultu la shay, innama sami'tu khabaran fa ahbabtu an a'lamahu. Na dai ji kawai wani labari ne, ba wani abu bane, na dai ji wani labari nake so in ji menene, nake so in sani. Falamma amsaitu, lokacin da yamma ta yi, ya gama aikinsa kenan. Wa kana indi shay'un min at-ta'ami, ina da wani abu na abinci da na ajiye. Fa hamaltuhu wa dhahabtu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa bi Quba. Sai ɗau wannan abincin sai na tafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Quba. Fa qultu lahu, sai na ce da shi, balagani annaka rajulun salih wa anna ma'aka ashaban laka ghuraba. Labari ya zo min cewa kai mutumin kirki ne, kuma ka zo tare da wasu baƙi, Wato sai na Abubakar da yake tare da shi da wanda ya rako su da sauran mutanen da suke ya haɗu da su a nan, shi kana tare da wasu baƙi, shi ne san ɗauko maka wannan sadakar na kawo maka. وقد كان عندي شيء من الصدقة فرأيتكم أحق من بهذا البلد. Ina da wani abu na sadaka, na ga ku kuka fi cancanta in baku a wannan gari. Fa haka hadha fa kul minhu, sai ya ɗauko abincin ya bashi, ya ce gashi ka ci. Qala fa amsaka, sai annabi ya kame hannunsa. Wa qala li ashabi, sai ce sahabbansa ku ci, kulu. Fa qultu fi nafsi hadhihi khallatun mimma wasafa li sahibi. To ga sifa ɗaya ta samu daga cikin sifofin da mutume na ya gaya mu. Thumma raja'tu, sannan sai na koma. Wata hawwala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, manzo Allah ya koma Madina, ya shiga garin Madina kenan. Fa jama'tu shay'an kana indi min thumma ji'tuhu bihi, sannan sai na dan ƙara tattara wasu ƴan kayayyaki haka na abinci, nace zan bari in koma wajensa. Ya koma, fa qultu, sai nace da shi inni qad ra'aytuka la ta'kulu sadaqa wa hadhihi hadiyya. Shi na ga baka cin sadaka, wancan karan baka ci ba, amma ga kyauta. Fa akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akala ashabu, sai ga annabi ya shiga ci shi da sahabbansa duk sun ci. Fa qultu hadhihi khallatan, to sifa ta bi ta samu. ثم جئت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يتبع جنازة وعلي شملتان لي وهو في أصحابه. Sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai raka wata jana'iza, wani mamaci da aka yi rasuwarsa za su kai shi makabarta. Yace ina sanye da mayafai guda biyu a jikina, shi kuma yana cikin sahabbansa. Fasadartu anzuru ila dhahrihi hal ara al-khatam alladhi wasafahu aw alladhi wusifa, sai na dinga bi ina duba bayansa ko zan ga wannan hatimin annabcin da aka gaya mu. Falamma ra'ani istadbartuhu Arafa anni astathbitu fi shay'in wusifa li. Yayin da ya ga annabi ya ga yana bi ina bin shi a baya a baya, ina kallon bayansa, sai ya fahimci wani abu yake so an ba shi labari yake so ya tabbatar. Sai annabi ya saki mayafinsa, yana sakin mayafinsa sai ga tambarin annabta. Fa alqa rida'ahu an dharihi fa nazartu ila al-khatam fa araftuhu fankababtu alayhi uqabbiluhu wa abki. Sai ya kife bayan annabi ya kama shi yana sumbanta sai yana kuka. Fa qala li, sai annabi ya ce da ni tahawwal, juyo nan, sai ya jawo shi gaba. Fa tahawwaltu, na juyo, fa qasastu alaihi hadisi, na bashi labari na daga farko har ƙarshe, kama haddathtuka ya ibn Abbas, kamar yadda na baka labarin nan dan Abbas. Fa ujiba Rasulullahi an yasma' dhalika ashabu. Sai annabi ya yi sha'awar a ce sahabbansa ma sauran duk sun ji wannan labari, da tattaro shi ya gaya musu duk labarinsa. ثم شغل سلمان الرق حتى فاته مع رسول الله بدر وأحد. Wannan bauta da yake ciki sai ta zanto ta shagal da shi, tunda yana nan a har yanzu a bawa, saboda haka bai iya fita yaƙin Badar ba tare da annabi, bai iya fita Uhud ba. Sai ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da shi katibi ya Salman, ka rubuta mukataba mana, wato ka zauna ku yi alkawari da mai gidanka za ka biya wasu maƙudan kuɗaɗe da zai yanka maka ka zama ɗa. Fakatabtuhu ala 300 nakhla uhyiha lahu bil faqiri wa 40 uqiya. Da ya tashi masa mukataba shi wannan bai hude, sai ce zaka dasa mun raƙuma, abin nan zaka dasa mun dabino kai 300 kuma dukkaninsu su yi rai, ka dasa mun su ka kula da su har sai sun kama, sannan kuma za ka bani uƙiya 40, kaga dirhami 400 kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ga manzo Allah, sai manzo Allah ce to ku taimaka dan uwanku. Saboda haka aka tunga kawo masa dashen dabino, aka riga kawo masa, wani ya kawo masa 30, wani ya kawo masa 20, wani ya kawo masa 15, har sai da ya haɗa dashe 300. Annabi ya ce da shi ya Salman, ka je ka yi ramin da zaka dasa, in kai ramin ka gama to ka kira ni. Ya je ya gama ramin ya kira annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka taya shi ya ramin 300 na dabinon da zai dasa masa. Annabi ya zo shi ya riƙa ɗaukar dabinon da shi da shi da shi da shi yana sawa a wannan ramin ana haɗawa. Ya ce fawallazi nafsu Salman biyadihi ma matat minha wadiyatun wahida, na rantse da wanda ran Salman yake hannunsa, Da shi ɗaya bai mutu ba cikin da duka sai da suka yi rai. Fa'addaitun nakhla, saura ka na bayar da, na biya wannan saura kuɗi. To sai aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama wani abu na zinari cikin wani yaƙi da aka je, kamar kwan kaza, kaga ɗan ƙarami ne. Sai ya ce ina Salman wanda yake da kuɗin fansa a kansa? Sai aka ce gashi. Sai ya zo, sai ya ce ka karɓi wannan ka je ka biya. Sai na ce ya Rasulullahi, wannan ɗan kwakwailan abin ya zai biya min? Sai Annabi ya ce zai biya maka, je ka. Ya ce da na je na auna sai gashi ya kama uƙiya 40. Saboda haka na karɓa na biya su, na zama ɗa. Da yaƙin Khandak ya zo, yaƙin Gwalalo, da ni aka yi. Sannan babu wani yaƙi da aka fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da ni ba. Daga nan ya zama ɗan gida, shi ma ana yana shige da ficinsa yadda yake so. Kun ga yadda kaddara take jawo mutum zuwa ga shiryarsa, amma wani lokaci za ta biyo da shi ta wasu wurare wanda suke cike da jarraba. In yayi ta haƙuri, ƙarshe abin zai zama masa alkhairi. To wannan kissar ita ce kuma za mu karanta ta da salon da shi Ibn Qayyim ya ɗauko daga wajen Ibn Jauzi, wanda shi zai kasance karatunmu na gaba insha Allah. Dole muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ya ƙara ma lafiya.